ونستغفره ونتوب إليه. يا أيها الذين قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 23 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'ul Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 43 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 19. Yana ɗauke da bayani na farko game da girmama Alƙur'ani. Allah ka samu iya. Attasi'u ashara min shu'abil iman, wato reshen imani na 19 shine ta'zimul Qur'an, girmama Alƙur'ani al-majid mai martaba. Kalmar al-majid, wannan kalma al-majid tana daga cikin kalmomi da suke da ma'ana mai faɗin gaske, haka malamai suka tabbatar mana. Kuma kaga Allah Maɗaukaki ya tabbatar al-majid yana cikin sunayensa. Wannan ya zo a Suratul Buruj, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya ya ce Zul Arshil Majid, wanda ya samu fassara kashi biyu. Ana cewa Zul Arshil Majid, Allah mai al'arshi, Allah mai martaba. Kenan idan almajidu ya zo da rufu'a, idan ya zo da dhamma, amma idan ya zo da kasra, to ana nufin al'arshin shi ne Allah Maɗaukaki yake tabbatarwa mai martaba. To bayan Allah ya tabbatar da almajidu yana cikin sunayensa, to sannan kuma a cikin Suratul Buruj har yanzu a ƙarshe sai Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun, shi alqur'ani mai martaba ne. So kaga Allah ya tabbatar da wannan a cikin sunayensa, kuma ya tabbatar yana cikin sunayen alqur'ani. To kalma ta almajid, misali in ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 419, ya ce yuqalu almajidu fi kalamil arabi asharaful wasi'u, girma, amma girman mai faɗin gaske shine wanda ake kira almajid. Saboda haka yasa kamar da Hausa ne, idan ka ana cewa sarki mai martaba, to ba ƙaramin sarki ba misali. To idan aka ce almajidu da Larabci, mai girma ne, amma girmansa ba shi da iyaka, shine almajidu. Saboda haka yake cewa falmajidu sigatu mubalagatin min almajidi. Menene almajidu? Yace asharaful qadim, daraja da daddiya, girman da yake ba na yanzu ba, da dadden girma. Idan mutum ya zama to yana da girma na wannan siffar gare shi ba ta tassa bi sifatin muayyana, wanda wannan suna bai taƙaita ga wata siffa da aka ayyana ta ba. Sai Ibn Qayyim ya ce bal huwa dalun ala ma'ana la ma'ana mufradin, baya nuna ma'ana ɗaya. Idan ana so a fassara, to dole sai an tattaro kalmomi da yawa kafin za a fassara wannan sunan, amma kalma ɗaya ba ta fassara shi ko da a Larabci ne, in ji Ibn Qayyim Jawziya. Sai ya ce to daga cikin waɗannan sunaye na Allah Akwai almajidu, akwai al'azimu. Idan aka ce ma Allah al'azimu, wallahi kalma ɗaya ba ta fassara shi. Idan aka ce ma Allah almajidu, kalma guda ba ta fassarawa. To kaga sai Allah ya ba mu alƙur'ani wannan suna. Shi yasa a nan ya tabbatar mana yana daga cikin rassan imani a girmama alƙur'ani. Me yasa za a girmama alƙur'ani? Sai ya gaya mana saboda Allah ya tabbatar almajidu ne, alƙur'ani mai martaba ne, alƙur'ani mai girma ne wanda ba shi da iyaka. To ta ya za a girmama alƙur'ani? Sai ya gaya mana, mu ci gaba da karatu. Ya ce bi ta'allumihi, ta hanyar koyonsa. Idan kana koyon alƙur'ani kana girmama shi. Babu shakka mutumin da baya koyon alƙur'ani bai girmama shi ba. Wa ta'limihi, da kuma koyar da shi. Kaga idan ka koya ka koyar. Sai ce wa hifzihi, da kuma haddansa, wa hifzi hududihi, da kiyaye iyakokin alƙur'ani. Inda alƙur'ani ya ce a tsaya sai ka tsaya, inda alƙur'ani ya ce a wuce ka wuce. Allah ka samu iya. Ya ce wa ahkamihi, haka nan kiyaye hukunce-hukuncen alƙur'ani, wa ilmi halalihi, da sanin abubuwan da alƙur'ani ya halatta, wa haramihi, da kuma abubuwan da alƙur'ani ya haramta. Sai ce wa tabjili ahlihi, sannan da girmamawa, jinjina ma ma'abotan alƙur'ani, domin asali at-tabjilu shine a jinjina, jinjinawa ga ma'abotan alƙur'ani, wanda duk Allah ya bashi haddan alƙur'ani yake riko da shi, yake aiki da shi, ya cancanta a jinjina masa. Ya ce wa hufadhihi, da kuma mahaddatanta. Idan aka ce hufadhihi, mahaddatan alƙur'ani, waɗanda suka riƙe alƙur'ani suka yi haddansa suke aiki da shi. To a ƙarshe sai ya ce wastisharuha, samun sanin haka, samun ilimin girman alƙur'ani. Idan ka samu sanin girman da alƙur'ani yake da shi, saboda ba kowa ya sani ba, idan har ka iya sani, shi yasa ya ce istisharuha, ma'ananta da larabci alhusulu ala ma'lumatiha. Idan ka iya samun sanin ilimin da ke alƙur'ani, ya hiju ilal buka'i, yana zaburar da mutum ya fashe da kuka. Ta yaya? Min mawa'idihi azza wa min mawa'idillah azza wa jalla, yake cewa min mawa'idillah, saboda alƙawuran da ke cikin alƙur'ani na Allah, kyawawan alƙawuran Allah, wa wa'idihi, da kuma alƙawuran azaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙawura masu kyau shi yake nufi da mawa'id daga alwa'adu. Ya ce wa wa'idihi shine alƙawari na azaba, bambancin alwa'adu wal wa'id. Da zai kawo mana dalilai waɗanda suke tabbatar da dole ne a martaba alƙur'ani. Shi yasa Allah ya kira shi almajid, saboda girmamawan alƙur'ani ba gefe guda ba ne, yana ɗauke da sassa daban-daban kamar yadda malamin ne ya ƙirga mana. Ya kawo dalilai daga cikin alƙur'ani. Dalili na farko, qala Allah ta'ala fi suratul hashr, Allah maɗaukaki ya faɗa aya ta 21 ta suratul hashr, law anzalna hadha alqur'ana, da dai mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin, akan dutse, la ra'aitahu, da zaka ga wannan dutsen, khashi'an, yana mai tawali'u, mutasaddian, yana mai tsatsagewa. Mai dalili? Min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Babu shakka wannan aya ta isa ta tabbatar maka lalle alqur'ani ya wajaba ga musulmi ya girmama shi. Kuma wannan ayar kadai ta isa ta tabbatar maka da hujja cewa girmama alqur'ani reshe guda ne daga cikin rassan imani, saboda abin da Allah ya faɗa yake cewa da ya sauka da alqur'ani ma dutse, ga abin da zai auku da dutsen. Yanzu idan za mu dubi fassarar magabata, misali al'imam Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi Ibn al-Jauzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, Ibn al-Jauzi yana daga cikin jikokin Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Yana cikin jikokinsa kuma yana daga cikin malaman da suka rubuta tafsiri mai albarka a tarihin musulunci gaba ɗaya. Ya rasu a hijira ta 597, shekaransa 849 rabonsa da duniya, rahimahullah. Akwai tafsirinsa Zadul Masir, Zadul Masir, mujallar 8 shafin 225. In ka dubi wannan ayan, ya ce abin da Allah yake gaya mana, da ya saukar da Alƙur'ani ma dutse, la tashaqqaqa min khashyatillah, da wannan dutsen ya tsatsage saboda tsoron Allah. Wa khawfan, me yasa aka ce saboda tsoron Allah? Yace saboda dutsen yana tsoro Allah yu'addi haqqallahi fi ta'zimil Qur'ani. Dutsen zai ji tsoron ba zai iya tsaye da hakkin Allah na girmama Alƙur'ani ba. Saboda tsoron ba zai iya tsaye da hakkin Allah na girmama Alƙur'ani ba, zai sa dutsen zai tsage saboda tsoron haka. Sai ce ai abin da Allah ya kawo kalmar alkhashi'u shine khashi'an mutasaddian. Menene alkhashi'u? Almutata'ti'u alqadi'u, shine wanda ya kaskantar da kansa. Idan aka ce almutasaddi'u shine almutashaqqiqu, saboda tawali'un dutse, shi yasa Allah ya ce khashi'an, saboda tsoron da dutse yake ba zai iya tsaye da hakokin Alkur'ani ba, shi yasa Allah ya kawo mutasaddian, ya'ani almutashaqqiq. Sai ce to wannan maganar da Allah ya kawo, hadha tawbihun, Allah yana tsawatarwa ne liman la yahtarimul qur'ana, mutumin da bai girmama Alqur'ani. Kaga duk mutumin da bai girmama Alqur'ani, Allah yana tsawatar masa, kamar Allah yana masa ishara ne, kai da kake girmama Alqur'ani, bari mu gaya maka, da an saukar da shi ma dutse, ga abin da zai faru ma dutse, amma kai ko ka damu. Wala yu'athiru fi qalbihi, saboda ka Qur'ani bai yi tasiri a zuciyarsa ba, ma alfahmi wal aqli, bai yi ƙoƙarin sanin fahimtar Alqur'ani ba, bai hankalci Alqur'anin ba. Shi yasa sai Ibn al-Jawzi ya ce dulluka ala hadha al-masal, ka dubi ƙarshen ayan, me Allah ya ce? Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Waɗannan misalai muna buga su ne ga mutane. Allah ya ce muna bayyana waɗannan misalai ne ga mutane saboda me? Su yi tunani. Allah ka samu iya. Kaji abin da Ibn Jauzi ya faɗa. Kaga ba malamin yau ba, fassaran wannan ayar kenan. Haka al-Imam Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir a juz'i na 5 shafi na 207 ya ce Allah ya ce da ya saukar da Alkur'ani madutse, da ya tsatsage, mutashaqqiqan min khashyatillahi subhanahu, saboda tsoron Allah. Me yasa zai tsage? Hadaran min iqabihi, saboda dutse zai ji tsoron ukubar da Allah zai mar. Wa khawfan min Allah yu'addi ma yajibu alai, yana tsoron ba zai iya tsayar da abin da Allah ya wajabta masa min ta'azimi kalamillah, na girmama maganar Allah ba. Kaga kenan girmama, domin Alkur'ani maganar Allah ne. Idan aka saukar da shi ga dutse, dutse zai ji tsoron bai girmama maganar Allah ba. Sai shi ma ya ce wa hada tamsilun wa takhyilun yaqtadi uluwu sha'anil qur'ani. Wa hadha tamsilun wa takhyilun yaqtadi uluwu sha'anil qur'ani. Wannan misali Allah ya bayar da shi ne don ya nuna mana ɗaukakan al'amarin Alƙur'ani wa quwwata ta'asirihi fil qulubi. Na ɗaya, Allah ya taɓa wannan ayar. Na ɗaya, tana gaya mana Alƙur'ani yana da daraja, babu wanda za a kwatanta darajar nan da shi sai zatin Allah. Saboda me? Maganar Allah ne. Shi yasa kaga a sura guda Allah ya kawo kalmar almajidu makansa da maganarsa. Zul arshil majidi, ya ce bal huwa qur'anun majidun. So kaga kenan Maganar Allah tana da hurumi na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da Allah yake tabbatar mana a nan kenan. To idan aka ce magana ta Allah ce, duk mutumin da ya dadda Allah babu shakka zai girmama wannan magana. Na biyu fa, me yasa aka kawo misali da tsagewar dutse? Quwwatu ta'sirihi fil qulubi. Idan dutse zai tsage, kaga gwada cewar Alqur'ani yana tasiri ma zukatan yan adam. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaru, la'allahum yatafakkaruna fi ma yajibu alaihim at-tafakkuru fihi. Abinda ke zama dole ga mutum yayi tunani game da Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce la'allahum yatafakkarun, domin dole ne, dole kai tunani game da Alqur'ani, ba maganar mutum ba ne, maganar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Liyatta'izu bil mawa'izi. Idan ka yarda Alqur'ani maganar Allah ne, kaga da ka saurari wa'azin shi. Wa yanzajiru biz zawajiri, inda Alqur'ani ya tsawatar zaka kiyaye. To wannan shi yake nuna mana cewar ba dan adam ba ne kadai yake tsoron Allah. Kaga Allah ya faɗa, ya ba mu misali da dutse, kuma ba nan kaɗai ba ne. Misali a Suratul Baqara aya ta 74, Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ya karkasa duwatsu. A ƙarshe yake cewa daga cikin duwatsu akwai wanda ke mirginowa saboda tsoron Allah. Kaga shi kansa dutsen zai fashe saboda tsoron Allah. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar 6 shafin 245, ya ce kaga Allah ya tabbatar duwatsu suna tsoronsa. Kuma za ka ce a'a, to dutse yana da zuciya ne? Ai ba wannan kaɗai ba, Allah ya tabbatar duwatsu suna zikirin shi, suna zikiri. Kaga dai ba su da harshe, wanda wannan ya zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, kamar a Suratul Nur aya ta 41, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Duk wanda ke sammai da ƙasa yana zikirin Allah. Allah maɗaukake ce har da tsuntsaye, kowa ya san yanda ake ibada ga Allah da yanda ake zikirinsa. Sannan a Suratul Isra'i aya ta 44, Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi yana godiya ga Allah, babu wani abu face yana zikirin Allah. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma dai ku ba kwa fahimtan tasbihin da halittu suke yi, saboda dan adam yana cikin jarabawa. In ka dawo Suratul Ra'd aya ta 15, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ashe har sujuda halittun Allah suna yi. Allah maɗaukaki ya ce taw'an wa karhan, wata halittar ta yi sujuda da son kanta, wata kuma ta yi sujudan akan tilas. Saboda haka hatta kafiri yana sujuda ga Allah bai ma sani ba, amma wannan sujudar da yake ma Allah babu lada a kai, yana bautan Allah akan dole, ƙa'ida ne. Allah ya ce za ka dubi inuwarsu, haka nan take sujudan safe da yamma. A Suratul Baqara aya ta 74 shine Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Ibn Taymiya ya dinga ba da misali da ayoyin nan da shi yake nuna maka cewar halittun Allah suna da yanda suke tunani. Kar ka ɗauka zuciya irin ta ɗan adam ita ce kaɗai Allah Maɗaukaki ya sa ma halittu. Babu wanda ya san sirrin halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu ya tsoronka. Don haka Alƙur'ani yana da abubuwa guda biyu wanda ayan nan take mana ishara da shi. Alƙur'ani yana da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yana cancantar a girmama shi. Na biyu, Yana sa a ji tsoron Allah. Ta abubuwa guda biyu ɗin nan. Lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, wanda ya zo ta bayanin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi qaulihi ta'ala, inda Allah yake magana a Suratul Hadid aya ta 16. Sai Allah ya saukar da aya: alam ya'ani lillazina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su yi tawali'u game da zikirin Allah, game da Alqur'ani, wa ma nazala min alhaqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Abdullah bin Mas'ud ya ce, ma kana baina islamina, daga farkon musuluntan sahabbai da saukar wannan aya, don Allah ya saukar da ayan nan yana faɗa ga sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, baina an atabana Allah bi hadhihi al-aya, Allah ya saukar da ayan nan saboda ya mana faɗa. An saukar da Alqur'ani shekara 4, har yanzu zukatanku ba su yi tawali'u ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce illa arba'u sinin, shekara 4. Sahabban Annabi Muhammad fa kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da ayan nan saboda ya tabbatar musu girmama Alƙur'ani dole ne, ka ji tsoron Allah ta dalilin Alƙur'ani dole ne. Shi yasa Allah ya ce an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. To a dalilin haka yasa malamai suka gane wannan ayar da muka karanta, wanda malamin nan ya kawo ta a nan, bai sharhi a kanta ba, amma ba shakka tana karantar da mu akwai alamomi guda biyu waɗanda Allah ya sa ma kowane ɗan adam, alamomi guda biyu waɗanda suke nuna kana girmama Alƙur'ani ko ba ka girmama shi. Alama biyu ne. Wannan ayar abin da take karantar da mu kenan. Idan kana son ka sani kana girmama Alƙur'ani ko a'a, alama biyu ne. Ba wai girmamawa ta aikinka ba, kai kanka kana girmama Alƙur'anin ko kuwa. Alamomi guda biyu ne. Na ɗaya, at-tawadu'u. Shin kana da tawali'u game da Alƙur'ani? Na biyu, kuka. Domin idan dutse zai tsage, kai kuma me ake so da kai? Kuka. Kaga abu biyu kenan. Kuma in ka lura da rayuwar sahabban manzon Allah, zaka samu abu biyu ɗin nan ne. Kamar misali, akwai hadisin al-Irbad bin Sariya, hadisin al-Irbad bin Sariya wanda yana arba'una hadis, hadisi ne sananne kuma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2735. Al-Irbad bin Sariya ya ce, salla bina Rasulullah as-subha zata yawmin. Wata rana manzon Allah ya mana sallar asubahi. Summa aqbal alaina, sannan sai annabi ya juyo ya kalle mu. Fa wa'adana, ya mana wa'azi, mau'izatan baliga, wa'azi mai isarwa, mai shiga rai, wa'azi mai tasiri. Me al-Irbad bin Sariya ya ce? Zarafat min hal uyunu wa wajilat min hal qulub. Kaji abu biyu. Zarafat min hal uyunu, idanu sun zubar da kwalla. Wato da annabi ya gama wa'azin a masallacin, duk wanda ka duba kuka yake. Don haka yasa imaninmu da na sahabbai ba ɗaya ba ne. Allah ya kara musu yarda. Gaba ɗaya kuka ake ta yi a masallacin. Ya ce wannan na fili kenan, na ɓoye ba, wajilat min halqulub, zukata sun kaɗu game da wa'azin manzon Allah. To kaga kenan sun dace da abin da Allah ya dunkula a cikin wannan aya. Shi yasa Ibnu Rajab al-Hanbali, wanda yake sharhin Arba'una Hadis, littafin sa Jami'ul Ulumi wal Hikam, mujallal na farko shafin 260, ya ce kaga abu biyu ɗin nan da al-Irbad bin Sariya ya faɗa, su suke nuna kana daraja Alqur'ani. Zarafat min hal uyun wa wajalat min hal qulub. Hazanil wasfani, siffofin nan guda biyu.
Bihi ma madaha Allahu mu'minin. Idan ka haɗa su, to ka shiga cikin mumine waɗanda Allah yake yabon su. In ka haɗa su, an gama. In ko baka haɗa su ba, to da sauranka. Saboda sahabbai ba su haɗa ba, yasa Allah ya saukar da waccan aya yake musu faɗa abubuwa guda biyu ɗin nan. Alam ya'ani lil ladina amanu an taqsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqqi wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu. Kada musulmi ya zama kamar Ahlul kitabi. Kai baka gani Ahlul kitabi zai tafi, za su je wurin ibadarsu duk sati, za su tafi da littafi a hammata, amma bai sa su canza aiki, bai sa su canza halayensu. Saboda haka za a yi karatun, a yi karatun, amma baya tasiri ko kaɗan. Allah ya ce to alƙur'ani bai kamata ya zama haka ba. Shine Ibn Rajab ya ce to ai Allah ya yaba ma wanda ya haɗa waɗannan siffofi guda biyu a farkon suratul Anfali, farko aya ta 2. Me Allah ya ce? Innamal mu'minuna, muminai kawai suwaye? Alladina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka kira sunan Allah, idan an karanta alƙur'ani, ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin alƙur'ani, zadatuhum imanan, yana ƙara musu imani. Ai ƙara imani shi ke sa a samu tawali'u ga zuciya. A suratul Zumar aya ta 23 fa Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya. Me sifan alqur'ani? Me alqur'ani yake yi ga zukatan muminai? Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Kaji yadda Allah ya siffanta zukatan masu imani waɗanda suka gaskanta alƙur'ani. Akwai jikan Abdullahi bin Zubair, ana ce mar Abdullahi bin Urwata bin Zubair, jikan Zubair bin Al-Awwam, yake tambayar kakansa. Kakansa ita ce Asma'u bintu Abi Bakar, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda, wanda dukkan su yaran Sayyidina Abubakar. Asma'u ta yi tsawon rai, tana cikin sahabbai da suka rasu a ƙarshe, Allah ya kara mata yarda. Jikanta yake tambayanta game da wannan aya ta suratul Zumar, ya ce qultu li jaddati Asma'a kaifa kana ashabu rasulillah idza sami'ul qur'ana. Yace ina tambayan ki kakana, zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan an karanta musu alqur'ani yaya suke yi, me ke faruwa da su idan an karanta alqur'ani kawai? Sai ta ce tadma'u a'yunuhum, da an karanta alqur'ani za ga idanunsu na zubar da hawaye, wa taqsha'irru juluduhum, za ka ga fatar suna makyarkyata, kama na'atahumullahu, yanda kaji Allah ya siffanta su a cikin alqur'ani, yanda Allah ya faɗa haka sahabban Annabi Muhammad suke. To kaga wannan shi yasa al-Imam Baihaqi wanda ya kawo wannan hadisin a littafin Shu'abul Iman, asalin Shu'abul Iman hadisi na 1900, in ka duba zaka gani. To a nan Ibn Taymiyyah wanda ya zo da shi a bayanin al-Jawab as-Sahih, yana juz'i na 6 shafin 371, kanat tawjalu qulubuhum, na ɗaya kenan. La shakka su sahabban Annabi Muhammad idan an karanta alqur'ani zukatunsu na kaduwa, zukatunsu na kaduwa, wa taksha'irru juluduhum, tsigar jikinsu na tashi. A karanta alqur'ani ka ji zuciyarka hankalinka ya tashi. To wannan shine abin da Allah yake faɗa, wanda shi ake nufi da alwajalu. Wa tadma'u uyunuhum, na biyu idanunsu suna zubar da hawaye. To abubuwa guda biyu ɗin nan su ne alamomi masu tabbatar da kana girmama alkur'ani ko a'a. Allah ka samu haɗa su. Ka zubar da hawaye saboda alkur'ani, mutum nawa yayi wannan? Ka zubar da hawaye ana karanta saboda alkur'ani. To wannan siffar sahabban manzon Allah ne. Kuma in ka dubi abin da Allah ya faɗa, innamal mu'minuna, Kaga sai zama dole yana gwada siffa ta muminai, in dai muminai ne. Allah ya ce to idan an karanta musu alqur'ani wajilat qulub wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Duk sa'ilin da aka karanta alqur'ani sai ya ƙara ma mumini imani, saboda haka sai kaga mumini ya ƙara aiki. Kuma babu shakka inda zaka dawo ta gefen hadisan manzon Allah zaka tarar da falalar da annabi ya nuna. Shi yasa al-Irbad bin Sariya yake cewa ranar da annabi ya masahabbai wa'azi bayan sallar asubahi, kowa ka dubi idansa zubar da hawaye yake, saboda manzon Allah ya kwadaitar da su akai. Wannan yana daga cikin abin da zai dan kamanta kana tsoron Allah, domin abin da yasa Allah ya ba da misali da dutse ya tsage, kai kuma fa ka fashe da kuka. Allah ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce la'allahum yatafakkaru, saboda fatan mutane su yi tunani. Zaka ga hadisan manzon Allah wanda aka ruwaito masu tabbatar da falalar kai kuka din, wanda annabi ya faɗaitar da su. Shi yasa kaga sahabbai ke sha'awar kukan saboda me? Saboda falalar da yake da ita. Na ɗaya ya zo ta riwayar Abu Huraira, manzon Allah ya ce la yalijun nara rajulun baka min khashyatillah. Duk mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah, manzon Allah ya ce ba zai shiga wuta ba. To ai kaga abin da Allah ya faɗa, ai saboda tsoron Allah ne, saboda tsoron Allah yasa suke kuka. Taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Ai saboda tsoron Allah ne. Sai manzon Allah ya ce wanda duk ya iya kuka saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Sai manzon Allah ya ba da misali ya ce hatta ya uda labanu fi dhar'i, sai nono ya iya komawa maman da aka tatso shi. A tatse nono daga cikin mama, kana ga nonon nan zai iya komawa? Sai manzon Allah ya ce in nonon ba zai koma ba, to wallahi mutumin da ya zub da hawaye saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Sai manzon Allah ya ce wala yajtami'u gubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. Annabi ya hada abubuwa guda biyu, a tafi yaƙi da kai ƙura, saboda yaƙi na tada ƙura, wannan ƙurar ka sheƙe ta. Manzon Allah ya ce to da kai da hayakin jahannama ba za ku haɗu ba. Duk wanda ya iya sheƙan ƙura wanda aka yi shi saboda yaƙi, to hayakin jahannama bai shiga hancinsa. Kuma wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Tarmizi, hadisin 633. Shine malamai suke cewa wannan misalin da annabi ya bayar, malamai suna kiran shi at-ta'aliqu bil muhal. An rataya abu da abin da ba zai yiwu ba, shine impossible. A ce nono ya koma maman da aka tatso shi, to zaka ce yaya annabi ya ba da wannan misali? Saboda ya nuna maka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ba annabi kaɗai ba, Allah da kansa ya buga misali da irin wannan at-ta'liqu bil muhal a cikin Alqur'ani, wanda yana Suratul A'raf aya ta 40. Allah ya ce kafiri la yadkhuluna aljannata, su kafirai ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati, sai raƙumi ya iya ratsawa ta hujin allura. Kaga Allah ya ba da misali da abin da ba zai yi ba, wato dan ya nuna maka aljanna ga kafiri ba zai taɓa samuwa ba, ba zai yi ba. To wannan hadisi guda kenan wanda yake nuna ma falalar kai kuka saboda tunanin tsoron Allah. Na biyu, nan ma hadisin Abu Huraira ne, manzo Allah ya ce haramun, kaga wannan ya fito a fili, haramun ala ainaini an tanalahuma naru, idanu guda biyu haramun ne wuta ta taba su. Allah ka sa idanu muna ciki. Sai annabi ya ce ainun bakat min khashiyatillah, idon da ya iya kuka saboda tsoron Allah ta'ala. Sai wanne? Ainun ba tattaharusu al-islamu ahlahu min ahli al-kufri, idon da ya kwana bai yi bacci ba saboda tsaron iyaka a tsakanin ƙasar musulmai da kafirai. Idan ka iya tsaron iyakar da take tsakanin musulmai da kafirai, Ka iya hana idon ka bacci, to wannan idon, manzon Allah ya ce wuta ba zai taba shi ba. Sai manzon Allah ya ce wala ya baki abdun, babu mutumin da zai yi kuka, fa taqturu aynahu min khashyatillah, idanunsa su iya digar da hawaye kwalla, fa yudkhiluhu nara abadan. Manzon Allah ya ce idan idanunka suka iya digar da hawaye, kaga ba a ce zubarwa ba ma, manzon Allah ya ce taqturu, da za ka yi kuka ƙwallon ɗigo ya faɗo, manzon Allah ya ce wannan idon wannan mutumin ba zai shiga wuta ba abadan. Manzon Allah ya ce har abada, saboda darajar tsoron Allah. Domin duk mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah, kaga ya gwada ya yarda akwai Allah, ya yarda ya yi laifi, ya yi nadama, yana tsoron haɗuwarsa da Allah. To dama abin da ake fata a samu kenan a zuciyar mumini. Na uku, hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa ainani la tamassuhuma naru, idanu biyu wuta ba ta taba su. Sai annabi ya ce ainun bakat min khashyatillah, ido da yayi kuka saboda tsoron Allah, wa ainun ba ta taharusu fi sabilillah, da idon mutumin da ya kwana bai yi bacci ba saboda tsaron iyaka, wato saboda tsaro an tafi yaƙi. Kaga wannan manzon Allah bai ce iyaka kawai ba, in dai mutum soja ne ya kwana yana gadi, ko dai gadin sojojin ko kuma al'umma musulmai, to Allah ba zai sa shi a wuta ba. Wannan hadisin ma na Ibn Abbas yana Sahihu Tirmizi, hadisin 1639, Sahihu Targhib hadisi na 3322, haka nan ma 23. Duk hadisan sun zo a jere kuma duka sun inganta daga manzon Allah. Mutum na huɗu, Abu Umama al-Bahili ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un ahabba ila Allah, babu abin da Allah yake so sam, in ji manzon Allah, min qatrataini wa atharaini, babu abin da Allah yake so kamar ɗigo biyu da kuma gurbi guda biyu. Na ɗaya, qatratun min dumu'in fi khashyatillah, ɗigon hawaye ƙwalla da ya fito a dalilin tsoron Allah. Na biyu, qatratu damin, ɗigon jini, tuhuraqu fi sabilillah, da aka zubar da shi a hanyar Allah. Jinin da aka zubar a hanyar Allah, ɗigon da kuma ɗigon hawaye da mutum ya iya kuka saboda tunanin haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ɗigo guda biyu su ne abin da Allah ya fi so a duniya karkab, in ji manzon Allah. To sai annabi ya ce wa ammal atharani, gurbi guda biyu fa atharun fi sabilillah, takun da kake a lokacin da ka tafi yaƙi, wannan takun Allah yana son shi. Wa atharun fi farida min fara'idillah, sai takun da kake daga gida zuwa masallaci saboda za ka je bautar Allah. Kaga taku biyun nan Allah yana son su. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, shi ma al-Imam Tirmizi haka ya jera su. Hadisin Abu Huraira, Ibn Abbas, Abu Umama al-Bahili shine yana Sahihu Tirmizi hadisin 363. Mutum na biyar, Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud shi kan ma ya ba mu labari ne wanda shi yake nuna maka jagoran masu tsoron Allah shine Annabi Muhammad. Da manzon Allah ya faɗa, annabi ya ce na fi ku tsoron Allah. Babu shakka wanda ya fi mu sanin Allah dole ya fi mu tsoronsa. Ranan Abdullahi bin Mas'ud ya ce qala lin nabiyyu, sai annabi ya ce min iqra alayya, karanta min alqur'ani. Kuma kaga annabi ya ce ga suran da zaka ɗauko ba. Annabi ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud karanta min alqur'ani kawai. Qultu, sai nace ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, in karanta ma alqur'ani alhali kuma kai aka saukar ma alqur'ani? Sai manzo Allah ya ce na'am, kware kuwa. Me yasa? Saboda annabi ya karantar da mu sauraron alqur'ani ibada ne, kamar yadda karatun ma ibada ne. Shi sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa qara'tu suratan nisa, ni ko sai na ɗauko suratun nisa'i.
Hatta ataitu ila hadhihi al-aya, ina ta karatu, ina ta karatu, har sai da na iso wannan ayar, aya ta 41, wanda ya nuna daga farkon suran ya ɗauka, annabi bai tsaye da shi ba, yana ta karantawa, manzon Allah yana jinsa. Da ya iso wannan ayar, to ita wannan ayar ta shafi manzon Allah. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yaya al'amari zai kasance idan muka zo da mai shaida ma kowace al'umma a ranar kiyama, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan kafiran. Kala sai manzon Allah ya ce hasbuka al'ana, yanzu kam ya isa. Manzon Allah ya ce yanzu kam ya isa, hasbuka al'ana. Faltafattu, ya ce da na waiga ilahi in kalli manzon Allah, fa'ida ainahu tazrifan, sai ga idanun manzon Allah na ta zubar da hawaye. Aya 41 kurum aka karanta wa manzon Allah ya fashe da kuka. Allah ka sami iya koyi da shi. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, yana sahih Bukhari, babu qaulil muqri lil qari'i hasbuka. Shine al-Imam Bukhari ya kawo babi da mutum na karatu a ce ya ishe ka, ashe ba laifi ba ne. Hadisi na 1763 yana sahihu Muslim, babu fadl istima'il Qur'an, babi da ke magana akan falalar sauraron karatun Alqur'ani, hadisin 800. Al-Imam Nawawi da yake sharhin Sahih Muslim, juz'i na 6, shafin 88, ya ce fi hadisi Ibn Mas'udin haza fawaid. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud yana da fa'idoji. Minha, daga cikin fa'idojin, istihbabu istima'il qira'a, ashe mustahabi ne a riƙa sauraron karatun Alqur'ani, wal isqa'i laha, idan ana sauraron fa, wal buka'i inda ha, ayi kuka. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah, babu shakka haka ne. Akwai malamin da ake kiransa Abdul A'la At-Taimi. In ka dubi Sunan Darimi, hadisi na 291, shi wannan malami shekararsa 1201 rabonsa da duniya. Yana cikin malaman farko waɗanda ake ba da misali da su ta wajen tsoron Allah. Allah ka samu yi koyi da su. Malamin nan ya ce man utiya minal ilmi ma la yubkihi, duk mutumin da aka bashi ilimin musulunci amma ilimin bai sa ya yi kuka ba, la khaliqun Allah ya kuna utiya ilman yanfa'u. Ya ce wannan mutumin, idan da za ka ce wannan mutumin an bashi ilimi mara amfani, ba ka yi kuskure ba. Duk mutumin da za a bashi ilimin addini amma bai sa ya yi kuka a rayuwarsa ba, to wannan babu shakka ilimin da Allah ya bashi ba mai amfani ba ne. Sai ya ce me? Li'anna Allah ta'ala na'atal ulama. In ka dubi tarihin manzon Allah, kuka, ka duba annabi yake kuka saboda jin Alqur'ani. To banda wannan ma, kaga sahabbai mun karanta annabi ya wa'azi sun fashe da kuka. Sai ce to Allah da kansa a Qur'ani ai ya siffanta malamai. Suwaye malamai? Allah ya fassara ga malamai ga siffansu. Ka duba Suratul Isra'i aya ta 109 zuwa gaba. Innal lazina utul ilma, in ji Allah, waɗanda aka ba su ilimi, min qablihi idza yutla alaihim, in an karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Ba tsaya haka ba, wa yakhruna lil azqani yabkun, suna faɗuwa suna kuka. Sai Allah ya ce wa yaziduhum khushu'a, Alqur'ani yana ƙara musu tawali'u. Kaga wannan shine siffar malamai. Ashe duk malamin da bai taɓa kuka, ilimin nan bai sa yayi kuka ba. Al-Imam Abdul A'la At-Taimi ya ce wannan la khaliqun Allah ya kuna utiya ilman yanfa'u, ba a bashi ilimi mai amfani ba. Allah ka tsare mu. Kuma ba shakka haka ne. Don haka in ka dubi da bayanin da malaman suna suka yi, don abin da ya tawo Alkur'ani kenan, abin da za ka samu a rayuwar manzon Allah kenan, abin da za ka samu A tarihin sahabban manzon Allah kenan. In ka dubi Majmu'u Fatawa a mujallar na 22 shafin 522, ya ce ma ya hasulu inda sama'i wa dhikrilil mashru'i, abin da musulmi yake samu a lokacin da ya kasa kunne yana jin wa'azi ko yana sauraron karatun Alkur'ani, sai ya ji zuciyarsa tana kaɗawa, min wajilil qalbi, ya ji tsoro na kama shi, ya ji tsigar jikinsa na tashi, wa dam'il aini, ya ji idanunsa na zubar da ƙwalla, wakshi iraril jusum, ya ji fatar jikinsa na kaɗawa, wanda zai wuya ka samu a zamanin yau. Ana karanta Alkur'ani kaga fatar jikin mutum na kaɗawa. Sai ya ce fahaza afdalul ahwali allati nataqa biha alkitabu was sunna. Babu shakka wannan ita ce mafi daraja na falala wanda za ka samu bayaninta a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Don haka idan kana sauraron tilawa ko kuma kana sauraron wa'azi sai ka ga idanunka ya zubar da kwalla, alhamdulillah, ka yi ma Allah godiya. Ko ka ji tsigar jikinka ya tashi, ko ka ji tsoro ya kama ka, to alamar kana cikin masu imani kenan. Don abin da Alkur'ani ya tabbatar kenan, kamar da Ibn Taymiyya ya faɗa, abin da sunnar Annabi ta tabbatar, Alkur'ani ya tabbatar kenan. To sai na shida, hadisin Abdullah bin Shikhkhir al-Amiri ya ba mu labarin manzon Allah, ya ce ataitu Rasulullah, na taɓa zuwa ga manzon Allah, wa huwa yusalli, na tarar da Annabi yana sallah. Da na tarar da manzon Allah yana sallah, wa li jawfihi azizun, sai na ji cikin Annabi, kirjinsa yana wata ƙara, ka azizil mirjali, yanda ka san ƙarar wato kamar an sa an ɗora abu akan murhu ya tafasa, kamar tafasar tukunya ko wani abu da aka ɗora akan wuta. Ya ce minal buka'i, saboda kuka da manzon Allah yake. Annabi yana kuka, bai ɗaga murya yana ihu mutane na ji ba, haka ba ne, yana danna kukan tsakaninsa da Allah, kamar yadda Annabi Yakubu yake cewa innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Annabi Yakub da yake banta yana kuka, 'ya'yansa suka zo, kai ba za ka daina tunanin Yusuf bai ce a'a, damuwa ta ina nuna ta ne ga Allah ba ku ba. Saboda haka bayin Allah na ƙwarai ba wai a gaban mutane suke fashewa da kuka ba. Ai ka ji abin da Abdullah bin Shikhkhir al-Amiri ya faɗa, sai da ya je gidan manzon Allah ya shiga ya ga Annabi, sai ya tarar da manzon Allah yana sallah, yana matse kukan a kirjinsa, amma duk da haka sai ƙirjin na ƙara kamar tafasasshiyar tukunya. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 544, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 68. Misali na ƙarshe wanda za mu bayar shine hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Akwai wani tabi'i da ya zo ya same ta, ce ni fa ina so ki mun bayani yadda Annabi yake ibadarsa a cikin dare. Ta ce to bari baka misali. Wata rana kama Annabi ya tashi daga shimfiɗa, fatatahhara, ya je alwala, thumma qama li yusalli, ya tsaya dan yayi sallah. Ina kallon shi, falam yazal yabki, bai bar kuka ba, hatta balla hijrahu, sai da cinyarsa ta jike. Thumma baka, ya dinga kuka, falam yazal yabki, bai bar kuka ba, tace hatta balla lihiyatuhu, gemunsa sai da ya jike. Thumma baka, bai bar kuka ba, ta ce yayi kuka, falam yazal yabki, bai gushe ba yana kuka, hatta ballal arba, sai da kasan ta jike. Wato kaga lokacin da Annabi yake tsaye yana kuka, sai da hawaye ya jika gemun manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya sujuda yana kuka, inda ya yi sujudan sai da ya jike. Lokacin da manzon Allah ya zauna yana kuka, sai da cinyarsa ta jike. Yanzu saboda Allah a duniya wa za ka samu yayi wannan? Ta ce falam ya zal ya biki, kai bai bar kukan ba, hatta ja a Bilal, sai ga Bilal ya zo. Fa azana bi salati, Bilal ya ce lokacin sallar asuba yayi. Fa qultu, ni kuma sai na ce ya Rasulullah, ba ya biki ka, me yasa ka kuka? To don me ma za ka yi kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Kai da Alƙur'ani ya gaya maka laifin gaba da na baya duk an yafe. Shine sai manzon Allah ya ce to idan an yafe, afala akunu abdan shakura? Ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba? Sai ya ce mata walima la af'alu zalika, don me ba zan yi kuka ba? Wa qad anzalallahu ta'ala alayya lailata ayatin, a wannan daren Allah ya saukar min da wasu ayoyi. Ashe waɗannan ayoyin su suka sa manzon Allah ya daɗa kukan da Aisha bata taɓa gani ba. Lokacin da annabi ya tsaya yana sallah, sai Allah ya saukar da ayoyi. Sai manzon Allah ya ce to wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar ma fiha. Duk wanda ya karanta ayoyin nan bai yi tunanin abin da ke cikin su ba, manzon Allah ya ce kai co gare shi. Allah ka tsare mu. Mai suratu Ali Imran, Ali Imran aya ta 190: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 1468. Wallahi misalai na kukan manzon Allah da suka zo a hadisai suna da ɗimbin yawa. Kai ƙarshen ta ma Uqbatu bin Amirin al-Juhani ya taɓa tambayar annabi ya ce man najatu, me zan riƙe a duniya wanda zai samar min da tsira a tsayuwan hisabi? Sai manzon Allah ya ce ibki min zikiri khati'atika, kai ta kuka saboda tunanin laifukan da kai ma Allah. Kuka, kaga annabi ce kai ta sallah, a'a, kai kuka. Idan kana neman shortcut wanda mutum zai bi nan da nan ya tsira a filin hisabi, to wallahi ka zubar da hawaye saboda Allah kurum, an gama. Ya fi duk wanda ya dage ma ibada, saboda zubar da hawayen yana tabbatar da abin da ke zuciyarka. Hadisin yana sahihu targhib, hadisin 2741. In ka dubi silsilatu sahiha, hadisi na 888. Ai dalilin da yasa kenan kuka yake da albarka, babu shakka, saboda me? Sababun najati yawmal hisabi. Me yake sa ka tsira a ranar hisabi? Ba yawan sallarka, a to ai sai Allah ya karɓa. Amma kuka ya samu albarkan da wani abu a tare da ɗan adam bai samu ba. Kaga ai annabi ya ƙirga sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Ranar kiyama da babu wata inuwa sai ta al'arshi, Allah ya ce akwai mutane bakwai da Allah zai sa su a cikin wannan inuwa. Allah ka samu a ciki. Sai annabi ya ce daga cikinsu rajulun zakarallaha khaliyan fafadat ainahu, mutumin da ya tuna Allah a keɓe. Kaga ba a ce a cikin jama'a ba, saboda kana cikin jama'a ka fashe da kuka, wannan yaudara ce. Kai daga kai sai Allah. Shi sa manzon Allah ya mana matashiya, zakarallaha khaliyan, ya tuna Allah shi kadai, fafadat ainahu, sai idanunsa suka zubar da kwalla. Manzon Allah bai ce ya fashe da kuka ba, saboda in ya fashe da kuka zai tashi mutanen unguwa, zai shiga hakkinsu ko. Sai manzon Allah ya ce idanunsa suka zubar da kwalla. Kaga bai yadda ma tsoron da yake ma Allah wanda ya sa shi yayi kuka ya tada hankalin makwabta ba, saboda babu shakka tsakanin shi ne da Allah. Don haka babu shakka kuka saboda tunanin haduwarka da Allah, saboda karatun Alkur'ani ko sauraronsa, yana da albarka a sunnar Manzon Allah. Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Alwabil Sayyib, littafin da ya rubuta musamman akan zikiri, shafin 99, ya ce inna fil qalbi qaswa, zuciyar dan adam takan bushe. Allah ka tsare mu. La yuzibuha, babu abin da yake narkar da zuciya illa zikirullahi ta'ala, sai zikirin Allah. Fayanbaghi lil abdi, ya kamata ga dan adam an yi dawiya qaswata qalbihi bi zikrillahi ta'ala. Ya za a yi kai jinyar zuciyarka? Za ka yi jinyar zuciyarka da yawaita zikirin Allah. Al-Hasan al-Basri yana cewa li'anna al-qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla, Duk sa'ilin da gafala ya tsananta ma zuciya, ishtaddat bihil qaswa, sai zuciyar ta ƙara bushewa. Fa idza zakara Allah, idan mutum yana yawan zikirin Allah, yana tuna Allah, kaga sauraron alqur'ani zikirin Allah ne. Zabat tilkal qaswa, sai wannan kekashewar da zuciya take da shi ya ringa narkewa, kama yuzibur rasasu fil nar, yanda ka san wuta take narkar da abin da aka sanya a cikinta. Don haka idan mutum yana yawaita zikirin Allah, kana yawaita tilawar alkur'ani, kana sauraro, to zuciyarka narkewa take, duk wani bushewa da ke ciki yana kana samun waraka. Sai ya ce fama uzibat qaswatul qalbi bi misli zikirillah, babu abin da ake amfani da shi a yi jinyar zuciya idan ta bushe kamar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ko da a ce mutum ya lalace, Allah ka tsare mu, idan aka ce ga wani yaro ya lalace, yana daga cikin jinyar da sunna ta karantar da mu, ka koya mai zikirin Allah, kuma ka tsaya ka ga yana zikirin Allah, da izinin Allah za ka ga Allah ya narkar da zuciyarsa. Duk inda zuciya ta bushe, haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce, fama uzibat qaswatul qulubi bi misli zikrillah, zuciya ta bushe, babu abin da ke iya narka ta wallahi kamar zikirin Allah. Haka in ka dubi littafin sa Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 3 shafin 743, ya ce mata uqhitatil ainu min al-buka, idan kaga ido bai iya yin kuka saboda tsoron Allah, muddin kaga idanun mutum baya iya kuka, to wannan alama ce take nuna bushewar zuciyarsa. Kaga kenan bushewar zuciya ma tana da alama, don yana gwada cewar mutum bai wato baya tuna Allah, sannan kuma tsoron Allah bai shiga zuciyarsa ba. Fa'alam, ya ce ka sani, anna qahtaha min qaswatil qalbi, duk mutumin da kaga bai taba kuka ba saboda tsoron Allah, ka tabbata babu shakka dalilin rashin kukan saboda zuciyarsa ta bushe ne. Wa ab'adul qulubi min Allah, zuciyar da tafi kusa da Allah ita ce zuciyar da take kuka. Zuciyar da tafi nisa ga Allah, alqalbul qasi, ita ce zuciyar da ta bushe. Saboda haka yasa sahabban Annabi Muhammad sukan faɗi wannan. Kamar misali Abdullahi bin Amr, bayan rasuwar manzon Allah, almajirai sun taho suna tare da shi, sai yake ce musu, ibuku, ku yawaita kuka, fa in lam tabku, idan ba ku iya kuka, fata ba kauto, ku yi kukan ƙarya. Kaga kenan ma idan idon ka yaƙi, to ka matsa kawai sai ka fitar da hawaye, alhali kuma abin bai shiga zuciya ba. Sai ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law ya'lamul ilma ahadukum, da ɗayanku ya san abin da mu muka sani, la saraha, da kururuwa zai yi a rayuwarsa, hatta yanqati a sautuhu, sai muryarsa ta dishi. Wala salla, da sallah mutum zai kama yi, hatta yanka sai rasulbuhu, sai kashin bayansa ya karye. Hadisi na yana 3328. Don haka malamai suke kwadaitar da mutum ya kirkiro kuka in ma ba zai iya ba, saboda za ka samu wani tunda bai taba kukan ba, to kuma ga shi an bayyana falalarsa, to kar ka zauna haka, ka kirkiro kukan. Kaga maganar Abdullah bin Amr, sahabin manzon Allah ne. Kuma musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a mujallar na farko shafi na 185 ya ce kirkiro kuka iri biyu ne, akwai mahmudun wa mazmumun. Kirkiro kuka akwai na yabo, akwai na kushewa. Fal Mahmud, wanne ne wanda kai ka kirkiro kukan kuma ana yabo? An yustajlaba li riqqatil qalbi wa li khashyati Allah. Kai ƙoƙari ka sa idanunka su yi kuka saboda me? Saboda ka tausasa zuciyarka da kanka dan ka hore ta tunda bata saba ba. Za ka yi ƙoƙari ka hori ranka, ka hori zuciyar. To idan kana ƙoƙarin sa kukan, wata rana za ka ga ka iya. Kuma saboda tsoron Allah. Sai ya ce la lirriya'i was sum'a, ba wai ka kirkiro kuka a gaban mutane saboda su gani ba.
Ko kuma kai kukan saboda duniya ta ji ba, wanda shine almazmum. Kaga kenan ka kirkiro kuka an yujtalaba li ajlil khalqi, kai kuka ne saboda mutane su gani. To wannan babu shakka musulunci bai yarda da shi ba. Amma kukan da zaka kirkiro saboda tsoron Allah tsakaninka da Allah kurum, wannan sunna ta yarda da shi. Sai ba da misali da labarin Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Wato bayan an gama yaƙin Badar, wanda shi da kansa Sayyidina Umar ya faɗa, zaka gani a Sahihu Muslim, babul imdadi bil mala'ika fi ghazwati Badrin, hadisi na 1763 ta riwayar Abdullah bin Abbas. Bayan an gama yaƙin Badar, Sayyidina Umar da ya taho sai ya ga ra'ahu ya baki huwa wa Abubakarin fi sha'ani usara Badrin, game da hukuncin da manzon Allah ya yi dangane da fursunonin da aka samu bayan yaƙin Badar. Sai Allah ya saukar da ayoyi yana faɗa ga manzon Allah. To sai na Umar yana isowa sai ga manzon Allah yana ta kuka, sai na Abubakar yana kuka. Shi sai na Umar bai san me ya faru ba. Sai ya ce, akhbirni ma yubkika ya Rasulallah, ya Rasulallah, ka bani labari me yasa ka kuka. Fa in wajadtu buka'an bakaitu, in na ji abin da yasa ka kuka, to idan na yi sa'a ni ma na samu kukan zan fashe da kuka. Wa in lam ajid, in ma ban yi sa'a ba na ji zuciyar taƙi tabakaitu, zan yi ƙoƙari in ƙirƙiro kukan, sai na ƙirƙiro kukan. Sai na Umar ce, abin da yasa zan ƙirƙiro kuka libuka'i kuma saboda na ga kai da Abubakar kuna kuka, na san kuwa babu lafiya. To shine sai Ibn Qayyim yanzu ya ce, kaga abin da sai na Umar ya ce, in ma ya kasa kukan zai ƙirƙiro kuka. Walam yunkir alaihi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma annabi bai ce a'a ba a kirkiro kuka, annabi bai yi masa na Umar gyara ba. Shi yasa sahabbai suka gane ashe kana iya kirkiro kuka a dalilin haka kuma zuciyarka ta saba saboda ka dace da wannan falala da ya zo a hadisin manzon Allah. To kar mu manta, babu shakka wannan siffa ce ta masana Allah, siffa ce ta muminai wanda ya zo a cikin Alkur'ani, siffa ce ta malamai. In ka dubi bayanin da ya ga littafan da muka karanta da kuma sharh sunna na al-Imam Bagawi, mujallal na 14 shafin 373 a suratul Isra'i, kamar da muka karanta, qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Kaga Allah ya ce yaziduhum khushu'a, ashe kukan yana ƙara wa musulmi tawali'u, kukan yana ƙara wa musulmi tawali'u. Don haka in ka dubi rayuwar sahabbai, wani misali akwai hadisin al-Aswad bin Yazid al-Kufi wanda ya ce akwai ranar da muka je wurin Aisha, fa zakarna muwazaba ala salati wa ta'zimi laha. Muke magana game da mutum ya nace masalla ya zama to bai wasa da ita. Sai Aisha ta ce lokacin da manzon Allah ya kamu da jinya, maradahul ladhi mata fihi, jinyar ajali, annabi duk da bashi da lafiya yana tafiya ya ba da sallah. Fa hadar salatu, akwai lokacin da lokacin sallah yayi, fa uzzina, aka zo aka ce ya rasulullah, mutane na jira. Manzon Allah ya yunkuri ya tashi, ina da ya kasa sai ya ce murru ababakarin falyusalli bin nasi, ku yi umarni ga Abubakar ya ba wa mutane sallah. Shine Aisha ta ce faƙila lahu, sai wani ya ce, nan ta ɓoye wanda ita ne ta faɗa, inna ababakarin rajulun asifun, ya Rasulullahi ka sani Abubakar mutum ne mai saurin kuka. Kaji abin da take gaya manzon Allah, mutum ne mai saurin kuka. Idza qama fi maqamika, in ya tsaya a gurin da kake tsayawa kana ba da sallah, lam yastati, ba zai iya ma karatun ba, an yi salliya bin nasi, ba zai iya ba wa mutane sallah ba saboda yawan kukansa.
Allah ka samu iya koyi da Annabi Muhammad, ka samu iya koyi da sahabbansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.